Aini a yanzu inda nake, in Allah ya kawo min miji na gari mai addini, dan gayu kuma fa nake so, wanda ya iya karya hula, mai kamshi kamshin turare, ehe, irinsa nake so na aura. Ba na son wani harkar jagwal, dan yawanci maza sai hankali. Ya shi wannan ba a sakawa, ko ba gaskiya ba. Ni dai na farko sunana Fatina Yo, Fulanin asali ne, kuma kyauta dillaliya a cikin daɗin kowa wasa farin girki. Amma yanzu ni amarya ce, amaryar kamai. To gaskiya ni dai babana dan Fulanin Rano ne da Tudun Wada ɗan Kade. Sannan kuma mamana 'yar Saudi Arabia ce, don a Madina aka haife ta, mahaifiyarta tana Gombe, mahaifinta kuma yana Sudan. Saboda haka yanzu muka tashi ganin gida, kin ga ina zuwa Rano dangin babana, ina zuwa Tudun Wada dangin babana, amma su Fulanin daji ne, mamana kuma Fulatanar Gombe ne. Saboda haka duk 'yan gidanmu a Saudiya aka haife mu a Madina. Yanzu ma muna da 'yan uwa a can a Riyadh, a Madina da Yumbo. Sannan muka daga Saudiya a lokacin ban da wayo. Kila ma ban fi irin shekara 7 ɗin nan ba ko 5 ma, ni ba zan iya ganewa ba gaskiya, ba mu da wayo sosai. To abin da damu Najeriya, kin san babanmu a Saud baldiya ne. In an ce miki baldiya a Saud, irin masu kamun kaya. Kin gan baka isa ba ƙwaya ba wanda zai saka zo ka kama mutane ka kana dan Najeriya. So da babanmu kika gan shi kyakkyawa ne, ba Fulatani ne sosai, ba irin mu ba. Saboda haka da ya tashi shi, to a tunanin asalin ƙasar su ce. Lokacin ya kin san Allah shi ke ajiye bawansa inda yake so, shi yasa da lokacin ya ƙare Allah ya a nan zai rasu. Shi yasa sai ya dawo Najeriya ya zauna, ya kawo mu danginsa Fulani muka gaggansu da sauransu. Dan mu a lokacin ma ba mu san da dangin mamanmu ma suke ba gaba ɗaya lokacin da suna Gombe. Kin ji dalilin da yasa ba mu dawo da mu nan, kuma an ce mutuwa ko tana da girman ƙasa ko menene, ƙasa tana da girman kai ake cewa da Hausa. Saboda nan zai rasu shi yasa muka dawo nan gaba ɗaya da zama. Amma akwai yan uwa masu Saud. To gaskiyar magana kin san na ce miki a Saudiya aka haife mu. Kuma Saudiya kowa ya san ba Ingilizi, sai Arab kawai suke yi. Saboda haka muka da Najeriya da babanmu muna yara, aka saka mu a primary school. Ba zan manta ba, in muka je sai mu dinga jin suna wani irin yare. A lokacin ba ma jin ma Hausa wallahi, sai dai mu dawo gida mu ce babanmu mu ana mana wani magana ba ma ji, ma nisma ila yaqul ma nisma marra, sai ce ku dinga cewa ba Hausa ba Hausa. To mu a lokacin ma ba Hausa ba mu san ma ita ba Hausa me manufarta ma ba mu san ta ba. Bayan nan sai aka ce to bari mu dawo gida mu zauna. Idan muka zauna gida daga baya in muka iya Hausa to sai a mai da mu makaranta. To da muka dawo gida kisa a Saud an riga an saba kowa gidansa a rufe, sai ka zo ka buga ƙararrawa ma sannan za a ji waye, sannan sai a buɗe maka gida. To da muka dawo sai muka ci gaba da zama a cikin gida fa, ba fita ba yawo ba zuwa ko ina, ba za mu iya Hausa ba. Sai muka girma aka ƙara mai da mu makaranta, aka kai mu primary 6, muka je nan ma sai Turanci. Gashi ba ma jin komai, haka muka haƙura ba mai makaranta ba gaskiya. Sai daga baya bayan babana ma ya rasu, na yi aure na fito, sannan ina to da buga-buga. Kun san daman na gaya muku ni ina da basira tun ina karama da wayo aka haife ni. Na dinga buga-buga, na je na shiga makarantar Baban Ladi, Baban Ladi Shahuci a nan Kano. Ita na shiga na fara karatu, na dinga yi, na dinga yi, kowa na samu bana girman kai in ce a koya mun, a koya mun. Sannan da na zo na gama Baban Ladi, sai na zo na yi Jammaje, na zo na FM Haruna, na zo ne wata makaranta a Ciran a Ja'in take su Abdullahi wane ne da makarantar Turanci dai ina ƙoƙari in shiga ko in siya littafin Teach Yourself ɗin nan in dinga dudduba. To ka san shi karatu in kana bubbuga nan ka buga da kuma ka sa kanka zaka iya. To haka da na sassamu na gagganta, na samu na haɗa takardu na je na samu aiki a asibitin Murtala, amma ina aiki da record department.
A yanzu haka ke ma'aikaciya ce?
Eh, ma'alash in ji Laraba suka ce ma'alash ma jibal aish, ba laifi, ina aiki a asibitin Murtala, ina ba da kati, ina ɓangaren record. To miɗo nana Fulfulde be asma Arabi, ina jin Hausa.
Auren ki nawa?
Aure na biyu. Ɗaya na yi a Rano, ɗaya na yi a ƙasar Ikara. Yara na biyu. To, ni dai zawarawa na tsakani da Allah, kin san malala gashin tunkiya? To zawara na kenan a duniya.
Wallahi tallahi nake gaya miki, saboda kullum samun waya tunda na yi hira a rediyo Arewa, irin ni kawai aka tambaye ni sunana da waye waye, kawai ban sani ba na bige da wa'azi na cewa mutane ba sa sallah, ba sa son istighfari, ba sa son waye da sauransu. Kawai sai ake tambaya na, to yanzu zan yi aure, wa zan aura, kaza kaza, nake faɗa ga irin mijin da nake so. To mutane suka ji kawai sai suka ji irin wai kamar ko neman mamiji nake. Kowa sai bugo min waya, ni wallahi tallahi ni ina son ki, ina son mace mai irin halayen ki. Nace to mallam baka ji min na faɗa ba, sai ba nace sai na yi screening sannan ba zan aure mutum ba, kowanne kwaba zan laftowa kaina ba. Kai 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 kai, to yanzu dai ni kako min dare na faɗa muku magana. Kun gani yanzu kowa gani ya san shekaru sun ja, ko ba gaskiya ba? Yar 50 ɗin nan an kusan yin ta. A ka'ida ma kamata ya mu daina kwalliya, amma na tuno yan gidanmu yan kwalliya ne. Kin ga steta ta a Riyadh tana nan ta kai 50, amma har yanzu kullum ɗaki kanta ta cacar. To su nake dan tunawa, haka nake dan yin kwalliya. Amma tsakani da Allah kika ce da ni yanzu in fito ƙarfe 2 na rana, to idan na tashi ƙarfe 8 zan ɗan yi ɗan abin da Allah yana awa 2, wallahi ina yin awa 2, na rantsa, ko awa 3, in dai zan shiga wani ɗakin yi wanka, in sa dutse in goge kafata, in yi wanka, in zo in ce zan shafa mai, zan yi waye, zan yi waye, dan ni yar kwalliya ce. Dan yanzu ma shekaru sun ɗan cin mana neman muka ɗan rage, sai mu dinga tunanin ai kuma mun ɗan kwana biyu ka mana dariya. Kin san mu Najeriya muna da wasu halayya daban wanda in mace in ta kai wannan shekarar sai a ce shi kina kwalliya, ai suna kwalliya ba a yi. Amma ni ba na jin ba ruwa, ni na sai kan kwalliya na mako sai ki na sai in sai na yara na guda biyu, to nasin nawan sai ya kare, in je in ɗauko nasu yi. Amma in ƙara gyara shi. Wato shi asalin wannan ɗaurin da kuke ganin sa, tsakani da Allah daman daman can an san akwai irin wannan ɗaurin. Sunansa Maryam Babangida ko? Sannan kuma ana yin shi da kin san da ana yan mata an ɗan zubo da gashi nan a ɗan yi ɗauri a ɗan mai ɗan haka ɗin nan, a lokacin duniya tana kwance ba mai zagin ko ba gaskiya ba. To yanzu na zo garin daɗin kowa sai nake kawo shi har nan haka. Amma kin ga da haka ake yin shi ko dama ana Maryam Babangida. To saboda daɗin kowa kin san za a fito a yar tijara tijara, aka ce ture ka gatsiya ko ba ka ake ce bai ba. To sai nake yin haka, sai kuma aka ƙara da baƙin leɓe. Amma shi baƙin leɓen nan na fi sa shi a daɗin kowa. Amma daman can tun farko na ni fa ina son baƙin leɓe, saboda mijin da na aura yana da mata biyu, dice ta uku. To ran da aka ce miji baya ɗaki na, wallahi a ranar sai in cokalo kallabin nan in sa baƙin baki. Dama haka nake dama ni tun farko na. Kuma fulanin daji tsakani da Allah na riga akwai ɗan kwali mai tsuntsuwa, to haka fulani suke ɗaurin su. Daman da akwai shi, amma da zo daɗin kowa shine shi na daɗin kowa haka yake. Ba mutunci kin ture ka gatsiya. Gaskiya aini kowa ya ganni ya san dakan jiya ce ba yau ba. Kowa ya gani da ke magana ke zaro idanu wannan, an samu kwana biyu a duniya, mun ga jiya kuma muna ganin yau. Na kai shekara 45 a duniya da haihuwa. Kin ga ku 50 babu kaɗan ko? To ai kun san da muna yan shekara 30, shekara 20 da wani abu, a lokacin kana jin kanka kai yaro ne, kana ji da kanka komai sai ka yi timat. Amma yanzu in dai za ka yi hankali, za ka yi shi a baturance, a musulunce, kai shekara 40 ka yi hankali in dai za ka yi shi. Ya kamata kuma duk abin da ake a ce da an ɗan zubar kuma a ɗan ɗauki carbi, astagfirullah astagfirullah, ɗan zunubin da aka ɗiba da Allah Ubangiji ya yaye mana.